إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan wuri mai tarin albarka, wato wannan masallaci na tuna Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna. Yau Alhamis 22 ga watan Almuharram, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 17 ga watan 7 shekara 2025 miladiya, inda muke karanta wannan littafi dai Nawaya, wanda yake bayani akan kulle niyya cikin dukkan ayyuka na alkhairi. Dan adam ya niyya kyakkyawa sai ya samu sakamako kyakkyawa. In ko mutum ya niyya mummuna, ko mun kyan aikin nan sai ya ga aiki ya lalace. Allah ya tsare mu. Muna dai bayani a cikin wannan littafi mai albarka, wanda za mu tashi a darasi na gana 68. Muna bayani akan nawaya az-zakat was sadaqat a shafi na 32. Muna fata Allah ya mana jagora. Inda muka karanta, mun yi bayani akan meye zakka, meye sadaka da bambanci tsakaninsu. Muke bayani cewa lokacin da mutum zai yi zakkarsa ko zai yi sadaka, to ana so ya hararo wa'annan abubuwa wajen guda 19 a ƙoƙon zuciyarsa don ya samu lada, wanda mun kanta zuwa na ɗaya zuwa har na shida muka tsaya, inda za mu tashi a nan ba ta shida. Muka ce na farko dai mutum ya sa a ransa lokacin da yake ba da sadaka ko zakka, musamman zakka, ya sa a ransa cewa fa yana tsayuwa ne da sauke wani wajibi da Allah ya ɗora mai, rukuni daga cikin rukunan musulunci, shine ba da zakka. Na biyu, ya san cewa ya sa a ransa hannun da ke miƙawa, hannayen da ke miƙa suna badawa su ne maɗaukaka a wurin Allah, su ne mafiya daraja. Na uku, mun karanta cewa mutum yana badawa sadaka, kyauta ne yake badawa, sadaka yake badawa, to zai samu addu'ar mala'iku guda biyu. Ɗaya yana addu'a ga wanda ya miƙa don neman yadda Allah ya ba da fi sabilillah, yana "Allahumma a'ti munfiqan khalafa", ya Allah ka bawa mai miƙawa, mai cire dukiyarsa yana badawa, Allah ka meme gurbinta da abin da ya fita alkhairi. Ɗaya mala'ikan kuma yana cewa "Allahumma a'ti mumsikan talafa", wanda yake mumsikan, mai matsewa bai badawa, Allah ka sanya mai asara da bala'i a cikin dukiyarsa, Allah ya mai jarabawa, dukiyar ta lalace. Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah wanda ke riƙiya baya badawa, to Allah ka janye albarka a cikin dukiyar shi. Mala'ika fa yake addu'a wannan. Allah ka tsare mu da ruwa. Na huɗu, muka yi bayani akan mutum yana ba da zakka ko sadaka, lokacin da yake yi ya sa a ransa cewa Allah zai ƙara yawan dukiyarsa, don zakka tana ƙara wa dukiya albarka. Kuma Allah zai maida maka, kana sadaka Allah zai maida maka abin da ka ba da. Na biyar, ka sa a ranka wannan zakka da ke badawa tana zama tsarki ga dukiyarka, tana tafiyar da dukkan wani sharri na dukiya. Amma idan mutum bai zakka ba, to zai haɗu da musiba kala kala ta nan duniya, ga asara, gobara ta mamaye dukiyar ta cinye ta, ‘yan fashi tare mutum, ga nan jarabawa daga Allah a nan duniya. Gobe kiyama kuma akwai azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Inda za mu tashi nan ba na shida a wannan littafi, ya ce ka sa a ranka lokacin da za ka ba da zakka ko sadaka an wa barhina ala sidqi imani, ya zama cewa ka sa a ranka za ka kafa hujja a gaban Allah na cewa lalle imanin ka na gaskiya ne. Domin idan imani na gaskiya ne, shine za ga mutum yana aiki da abin da ya karanta. Amma mutum ya karanta ya ƙi aiki da abin da ya karanta, ya san wajibi ne akan shi amma ya ƙi sauƙewa, sai ya ɗauko zakar sai ya maida. To mutum ya sa a ransa cewa zai kafa hujja akan gaskiyar imaninsa. Ana iya gane imanin mai imani gwargwado, idan har yana fitar zakka, to ai ya imani da Allah kenan. Wanda bai imani da Allah ba shine zai hana haƙƙin Allah. Amma in ya yarda da Allah, ya gasganta, ya yi imani da ayoyin da suke magana akan zakka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam makaranta can baya, ba zai samu wani kokwanto ba. Ya san wannan dukiyar ta Allah ce, Allah ne ya bashi aranta.
In ya ga dama kuma zai karɓi kayan shi. Shi yasa idan mutum bai kiyaye ni'imar da Allah ya mai ba, ya ci gaba da rowa, ba sadaka, ba zakka, haƙƙin Allah ya ƙi cirewa, ni'ima ce Allah ya mai, ba dabara ba wayan shi ba, ba dabararsa ba ne, ba wayansa ba. To idan ya nuna wayo akai yana hanawa ni'imar da Allah ya mishi, sai Allah ya ƙwace ni'imar shi. Sai ga mutum ya koma shi ma yadda ake zuwa ake roƙonsa, shi ma yanzu ya koma ya roƙi mutane. Allah ya tsare mu daga wannan musiba. Na bakwai daga cikin wannan littafi dai, abin da ya kamata mu hararo lokacin da muke ba da zakka ko muke sadaka, alhusulu ala darajatil bir. Za a samu mutum ya sa a ran zai samu wato daraja na da'a ga Allah, na aiki na da'a. Dan zakka aiki ce, birri ne daga Allah, birri ne, wato biyayya ne, da aiki ne na da'a. Duk wani aikin alkhairi ana ce mai albir. To mutum ya sa a ransa zai samu daraja mai girma na wannan aiki na da'a da yi wa Allah. Allah ya ce ya fitar da haƙƙinsa ya ba da, ya fitar ya ba da. Zakkan nan ta dukiya ce, zakkan nan ta kayan noma ce, zakkan nan urudu tijara ne, kayan kasuwanci ne. Duk dai abin da aka ɗora masa na cewa lalle akwai haƙƙin Allah a ciki ya fitar, to zai samu wannan daraja ɗaukaka gobe kiyama. Domin idan mutum ya ɗa'a ga Allah ya biyayya gare shi, to Allah zai ɗaga shi daraja sama. Domin a aljanna ma ai mataki mataki ne, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. A duniyan ma haka, a can aljanna ma haka ne ba. Babbar falala a ce Allah ta'ala ya sa ka aljanna. To bayan ka shiga aljanna, mafi girman daraja da falala da jin daɗi babu kaman bawa kuma ya ga Allah a gidan aljanna, wanda tabbas za a ga Allah gobe kiyama, mumini za su gan shi. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Amma a duniya ba a ganin Allah. Duk wanda ya ce ana ganin shi, to wannan makaryaci ne. Dan kun ga Annabi Musa ya ayata tabbata ko ya ce yana so ya ga Allah. Allah ya ce lan tarani, ba za a gani ba a nan duniya sai a lahira. To ya wani mutum zai ce ya ga Allah saboda yana yawan zikiri ko yana yawan kaza, shi yasa ya ga Allah, har yana cewa mutane shi ma ya ga Allah? Wannan kuskure ne, mai hattara irin wannan maganganu suna da hadari. Da saboda haka mutum zai kai wannan ƙololuwa ta daraja. Shi yasa Allah ta ke cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suka yi aiki kyakkyawa suna da husna. Me husna? Shine aljanna. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, fitar da zakkan nan, yin sadaka, in dai kai dan neman yadda Allah, to sakamakon ka gidan aljanna. Wa ziyada, sannan akwai kuma ƙari banda shiga. Me ƙarin? Shine ru'yatullahi azza wa jal, kamar yadda malaman tafsiri ke cewa shine ganin Allah a aljanna. Ƙarin jin daɗi akan jin daɗi, wanda ya fi shiga aljanna ma jin daɗi. Dan adam ya ga Allah kuma za a gan shi kamar yadda bawa ke ganin shi ana idan yake ganin a tauraro ko a abin nan, mai yake ce wata, lokacin da ya kai daren 14 nan, ba wani cinkoso a ce wani ya kare ma ba gan shi ba. To haka za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala gobe kiyama a gidan aljanna, mumine kaɗai banda kafirai. Allah ka azurta mu ganin ka ya rabbal alamin. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu idanu za su ga Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala gobe kiyama. Muminai ake magana ba kafirai ba. Saboda ganin Allah wannan tabbas ne. Shi yasa jama'a suka rabu kashi uku. Wasu suke cewa ba za a ga Allah a duniya ba, ba za a gan shi a lahira ba. Wannan magana ce ta ƙarya. Wasu suka ce a'a, za a gan shi a duniya, ba za a gan shi a lahira ba. Ahlus sunna suka ce a'a, ba za a gan shi a duniya ba, amma za a gan shi a lahira. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana da za ka riƙe, ita ce mai tabbatuwa da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka daraja na bakwai, alhusulu ala darajatil bir. Dan adam zai hau daraja ɗaya bayan ɗaya gobe kiyama, saboda mai fitar zakar shi, saboda mai yawan sadakarsa. Ko mutum ya yi wa kanshi ne, ba wani ya taimaka ba. In ka ba da ka kana tunƙaho, kana mutane gori, ai ni ke taimaka musu, zakata ma ni ke kawo ta masallaci, da zan daina ma ai yadda za a samu ma ai sallah da kyau a masallaci zai wahala. To ka riƙe kayanka mana. Wallahi akwai bayan Allah masu imani za su kawo. Saboda kada mutum yana gori, yana cin mutuncin mutane, yana ba su zakka. Dama haƙƙinsu ne, wala shukur alal wajib. Kai ka gode ma Allah ma da Allah ya taimake ka ka fitar da zakkar. Wannan wajibi ne a kanka, tilas ne. Ya kamata goyi Allah godiya cewa Allah ya taimake ka fitar. In Allah ya baka dukiya ka ba da, shi ma ka koma kana gori ga wanda ka ba dukiyar nan.
Yana ɓata ladan bawa fa, ya lalata mai wato ladan sadaka shi, ba zai samu komai ba a gaban Allah saboda gori da ya dinga yi da cin mutunci yake wanda yake ba wannan abin da Allah ta'ala ya bashi na ni'ima. Abu na takwas daga cikin abubuwan da za mu hararo lokacin da muke sadaka ko zakka, tazuqu ta'amal iman, ka sa a ranka za ka ɗanɗani ɗanɗano na imani. Dan mutum yana ba da kuma yana jin daɗi, shi ke ma godiya ma yana baka, saboda Allah ya taimake shi ya sauke wannan abin da aka ɗora mai na wajibi na zakka. In taimaka ya fi sabilillah, yana jin daɗi da san ransa ya ba da. To wannan Allah zai bashi lada mai yawa kuma zai ɗanɗani ɗanɗano na imani. Da akwai wanda bai ɗanɗanan zaƙi na imani. Za ga mutum yana zakka amma yana zagin wanda yake bawa. Kaga talakawan nan maƙetata yanzu, kaga dole ne na ba su, ba yanda zan yi. Yana yi yana zagi, yana yi bai jin daɗi a ran shi, bai ɗanɗani zaƙin imani ba. Amma wanda ya ɗanɗani zaƙi na imani, ko sallah yake na jin daɗi, bai so ma a gama, saboda yana munajat, yana close meeting da Allah, yana ganawa da Allah, yana jin daɗi. Nan da ka fita kuma shikenan, kuma ka bar wannan close meeting da Allah. Shi yasa wasu masu suke cewa ka yi addu'a a sujadarka, ka yawaita addu'a, domin lokacin kake close meeting da Allah kuma dab kake Allah ya amsa addu'arka, musamman kai kaɗai ke sallah. Amma inda jama'a ne, ka takaita, kada ka yi abin da zai dame su. In kai kaɗai ne, kai ta sallah mai tsawo. Allah ya sa mu dace. So da haka ɗanɗanon imani ana ɗanɗanon shi ne idan mutum ya yi don Allah kuma ya nemi neman yadda Allah a cikin wannan aikin da yake, sai ya ji daɗin aikin da yake ma, ba zai ba shi wahala ba. Amma wani yana azumi yana ɓatar, yana maganganu munana, yana azumin nan har yanzu gashi na malam, sai dai wannan wahala ce, ya zama dole ne kawai yake yi, amma ba dan yana so ba. Kaga wannan na ta mahararo lokacin da muke zakka ko sadaka, at-tadawi min al-amrad. Na akwai misalai da yawa, ba lokaci, za mu dan faɗo su daga ciki. Me at-tadawi? Shine magani na cututtuka. Sadaka ko zakka na maka ya dame shi, wani ba shi shawara ce ka dinga yawan sadaka. Wannan bawan Allah kuma alhamdulillahi, tunda yana da hali, haka zai ɗebo abinci ya bi gida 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 a ƙauyensu yana rabawa, da kuɗin cefane ya ba su, yana kuma roƙon Allah ta'ala ya sanya ya samu sauƙi. Ya koma asibiti aka duba, ba su nan, Allah ya warkar da shi. Shikenan, sadaka tana zama dalili na warkar da cutar take damun bawan Allah. Kai dan neman yadda Allah, tana zama sababi na waraka daga cutuka ita sadaka. Saboda haka idan abu ya dame ka, musamman sadakar ruwa tana daga cikin mafificiyar sadaka. Fiye watan da kuke ganin ba wani abu ne, a kawo jama'a su sha, musamman da azumi, ka ba da, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye ma abin da yake damun ka, wallahi Allah zai biya maka. Ba sai ka je kana ta wasu abubuwa da ba su dace ba, kana bin bokaye, kana kada imaninka. Yin wannan sadaka da kake yi, Allah zai baka lafiya. Ciwon zuciya ke damun ka, ciwon siga ne, hawan jini ne, mai ƙasa ko mai sama, sagan shi ma kusa akwai wanda yake sama, akwai wanda yake ƙasa. To kai dai ka jimiri yin sadaka, ka jimiri yin, in lokacin zakkarka yayi ka fitar, kada ka tsaya kana wani wayo, kana dabara, kana hila. Shi yasa Imam Bukhari rahmatullahi alaihi yayi babi guda a cikin Sahih Bukhari, babul hiyal, babin da ke magana akan dabaru da bayan Allah suke yi dangane da zakka. Mutum ne kwakwalo kan shi bashi, ya zuba a dukiyar shi, idan wata ɗaya ya kusa ya zakka. Saboda me? An ce wanda ake bi bashi bai zakka, dan kai ya zakka shi ma. Allah ya maka ni'ima amma kana baƙin ciki ka ba wani alkhairin da Allah ya baka wanda ba naka ba ne ba. Ka riƙe naka, ka ba da na Allah, ka huta lafiya, sai Allah ya ba kwanciyar hankali. Amma in ba haka mutum hankali bai kwanta ba, ya kwanta ya kasa bacci, ba kwanciyar hankali, saboda dukiyar al'umma tana hannunsa, haƙƙin Allah bai ba da ba. Saboda haka idan mutum yana neman waraka daga ciwon da yake damunka, ka yawaita sadaka, za ka samu waraka. Shine at-tadawi min al-amrad. Sadaka na zama magani daga cututtuka da suke damun bayan Allah. Saboda haka duk wanda cuta take damun shi, namiji ko mace, mai yawaita sadakoki yana taimakawa bawa ya samu sauƙi a cikin rayuwar shi. Abu na 10 daga cikin abin da ya kamata mu hararo lokacin da muke yin zakka ko muke ba da sadaka, ka sa a ranka an atfi'a qati'ati wa ghadabi rabb, an atfi'a qati'ati Wa ghadabur rabb, wannan yin sadakan zaka kauda kurakuranka, Allah zai kankare maka laifukanka. Shine an utbi'a khati'ati, in bice kurakure na, in kauda su. Wa ghadabur rabb, da kuma fushin Allah. Wanda ya ƙi ba da zakka, Allah zai fushi da shi, don Allah ne umarni a yi amma ya ƙi. Saboda haka ba da wannan zakka yana kankare maka zunubanka, kuma yana kau da fushin Allah. Dan Allah ya fushi da kai fa akwai matsala mai girma. Ba ku ji yadda aka ce wanda ya kashe mutum da gangan ba, har akwai maganan gadab, fushi na Allah. In ko Allah ya fushi da bayi fa ba ƙaramin bala'i zai afka musu ba, musiba ta dinga afkowa kenan cikin ƙasa, saboda Allah ya fushi da wayannan mutane. Shi yasa Allah yake cewa man yaqtul mu'minan muta'ammida, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama, khalidan fiha, in ya shiga zai dawwama har abada a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alayhi, kaji gadab, Allah ya fushi da shi. Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine mai albarka, ya nesanta daga samun rahamarsa. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tattalin azaba mai girma wanda ba wanda ya santa sai Allah. To ta zo na kira, azaba ce ba wanda ya san yaya azaba take sai Allah kaɗai ya sani. Cewa mutum zai ɗauko wa kansa fushin Allah, ya ce ka yi kaza ka ƙi, kuma kana da halin yi, ga dukiyar Allah ya baka. Misali ka mallaki miliyan 40, aka ce ɗaya shine na Allah, haƙƙin Allah ka cire ka ba mabukata. 39, miliyan 39 naka ne, amma ina ba zai ba da ba, yana ganin fa wayan shi ya bashi, ya za a yi kawai ba wani ƙato haka nan kawai bai yi komai ba zai bayi dukiyarsa, sai ya maida ya ajiye ta, ta zama shi musiba da bala'i. Dattin dukiyar yana na har yanzu ba tsarkake ta ba. Allah ka tsare mu. Don haka mu nisanci fushin Allah. Rashin wannan ba da zakka yana jawo fushi na Allah, shi yasa muke cikin wahala har yanzu. ‘Yan kaɗan ne cikin bayan Allah suke ƙoƙarin aiwatar da wannan zakka, su fitar da ita yadda ya kamata, ba wanda ya dace. Amma wasu na ganin dabararsu da wayansu ne ya ba su, saboda haka su ma ba za su ba da ba. Allah ka tsare mu. Na 11 daga cikin abin da ya kamata mu hararo lokacin da muke zakka ko kuma sadaka muke badawa, ka sa a ranka an yaqini Allahu su al khatima, an yaqini Allahu su al khatima. Ka sa a ranka Allah ta'ala zai kange ka, ya kare ka daga mummunan cikawa. Kun san akwai husnul khatima, kyakkyawar cikawa, akwai alamomin da kuma daga cikin alamomin wajen guda 18 ne. Daga ciki ɗan adam zai koma zuwa ga Allah yana kalmar shahada, yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ya zama ƙarshen kalmarsa kenan, kamar da ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda an sanar ke cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a nan duniya kalmar shahada ce, yana la ilaha illallah, ya zama shine ƙarshen kalmarsa, dakhala aljanna, ya shiga aljanna ya gama. Sai ya zo da fi'ilil amri, fi'ilil madi, ya shiga, bai mutu ba, zai shiga ne ba ma'anar hadisi, amma saboda tabbaci sai aka ce dakhala aljanna. Wannan ka'ida ta larabci kenan, li tahaqquqi wuquqihi, saboda tabbacin tabbatuwar wannan abu, shi yasa ma aka ce kawai ya shiga ya gama, kan ma kai wani kokonto. Duk wanda ya mutu yana kalmar shahada, ya zama ƙarshen maganarsa ne, bayan ana cewa la ilaha illallah ya ji ya faɗa, ko aka ce mai ya ce, duk da wasu malamai sun ce a'a, kada a ce mai ya ce, a dinga faɗa har ya faɗa, dan kada ya musunta, ya yi inkari, akwai haɗari. Sai ya faɗi wannan kalma, sai a yi shiru kai da kake jinye shi. Amma kuskuren da muke shine masu zama da mara lafiya, gashi lokaci yayi, alamomi sun bayyana, tafiya zai yi, yayi kalmar shahada kuma ka ɗauke da surutu. A yalla bai malam Jibo, to ya kuma kwangilan nan taka da kake ta magana a kanta? Ya ci to kwangilan nan ta Abuja, yanzu ƙarshen magana shi ne kwangilan Abuja. Man ci ko annabi ya ce man kana akiru kalamihi la ilaha illallah, wanda ya zama ƙarshen maganarsa. Saboda kan ya ƙara wata magana sai ya ƙara faɗin la ilaha illallah ya ji dan ya faɗa, don ana buƙatar mutum ya cika da wannan kalma. Allah ka azurta mu da mutuwa da wannan kalma ƙarshen rayuwarmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana.
Saboda haka mutum yayi addu'a Allah ya sa ya cika da wannan kalma. Yana daga cikin abubuwa guda 18, alamomi ne in mutum ya faɗa to lalle ana sa ran zai samu sauƙi bi iznillahi ta'ala. Amma ba za mu ce dan aljanna ba ne ba kai tsaye, ba za mu ce dan wuta ba ne kuma dan bai faɗa ba. A'a, a ka'ida ta Ahlus sunna jama'a baka cewa wane dan aljanna ne, wane dan wuta ne, sai wanda Qur'ani ya tabbatar cewa dan wuta ne ko dan aljanna ne. Wannan ko Annabi sallama ya faɗa cewa wane dan aljanna ne, wannan ba kai tsaye ka faɗa ba kai laifi ba. Amma wani kawai makocin ka saboda kawai ya sa maka ce kai wani ai wuta zai ji, wannan kuskure ne mai girma. Yanzu sai na Abubakar dan ka ci dan aljanna ne kai laifi? Nassan hadisi ya tabbata, annabi fil janna wa Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna wa Sa'id bin Zaid fil janna. Ga sunan sai da aka lissafa mutum 10. Jibril ya zo ya gaya manzon Allah sallama cewa wa'annan Allah ya ce a gaya maka dukkan su Allah ya musu bishara da aljanna tun suna duniya ba, tun suna duniya yan aljanna ne, amma ba su yi sakaci ba ibada suke yi. Umar dan Kadabi na cewa wallahi la yunadi munadi, da mai kira zai kira gobe kiyama a farfajiyar kiyama a ce duk wanda yake taron nan gaba ɗaya da mutanen da aljanu da kowa da kowa, Allah ya ce an yafe muku duka, aljanna za ku je, sai mutum ɗaya kawai. Umar dan Kadabi yake cewa la zanantu anni zalika alwahid, da na yi zaton ni ne wannan ɗayan nan, dan ban ga kafafuwa na aljanna ba, ba na amincewa azabar Allah. Dan al'amarin Allah in ya ga dama ya ba mai iya ce mai kaza yake so Allah ya yi ko ya bar kaza ko ya kaza. Saboda haka Allah na iya canja al'amarin ya ga dama. Saboda haka da za a ce kowa ɗan aljanna ne a wannan fili sai mutum ɗaya, ya ce da yayi zaton shi ne wannan ɗayan nan, wanda tun a nan duniya an mai bishara da aljanna. Allah ka kare mu. Shi yasa kada mutum ya dinga cika baki, yana tunƙaho, yana ganin shi fa mai yawan ibada ne, mai yawan azkar ne, ga Qur'ani ya haddace, ga sunna, yana mutane alfahari, ko yana da dukiya ko yana da mulki. Ba a hankali mana, kai dai Allah ma ya yarda da abin da kake tukunna. Shine abin da muke karanta ba yanzu. Shin wai Allah ma ya karɓi sallarka? Shin Allah ya karɓi azumin da kake na Ramadan da kai na shekarun nan? Shin Allah ya karɓi masu sadakar? Shin Allah ya karɓi zakkar baka lalata ta ba kana gori? Shi yasa sahabbai za ga kafin Ramadan ya zo, wata 6 Ramadan kafin ya zo, suna addu'a, Allahumma balighna Ramadan, ya Allah kai mu wata Ramadan. In an yi wata 6 bayan Ramadan suna ta addu'a Allah ya kai su. Bayan kuma sun yi azumin suna ta addu'a wata 6 Allah ya karɓa musu wannan azumin da suka yi. Saboda haka ma Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, don akwai sharɗan karɓan aiki guda uku. Duk wani aiki na ibada Allah baya karɓa sai an haɗa abubuwan nan guda uku. Na ɗaya, al-imani billah. Shin ma mutum ya yi imani da Allah? Shin Ingozi da Cinyere da Antoni in suka yi sallah ba sai kalmar shahada ba, sallah ta yi? In suka je aikin haji yayi? Saboda ba imani Allah ba zai karɓa ba, ba a san shi. Abu na biyu daga cikin wa'annan sharuɗa na karɓan aiki, ya zama ya yi aiki don neman yarda Allah. Aman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sai kai don Allah. Na uku, Tajrid al-mutaba'a li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, tsantsar biyayya ga ma'aiki sallama. Ya manzon Allah ya karantar kaza yi, kai ma kai haka. Amma kada kai naka, ka kirkiro bid'a a cikin addini ka liƙa ka ce Allah zai karɓa maka. Wallahi ba zai karɓa ba. Sai an samu wa'annan sharuɗa guda uku kafin sallar ka ta karɓo, kafin azumin ka ya karɓo, kafin sadaka ka ta karɓo, kafin duk ayyuka na ibada, kafin Allah ya karɓa sai an cika wa'annan sharuɗa guda uku. Da za a samu wani ba a samu wani ba, Allah ba zai karɓa ba. Da za ka yi don Allah amma ba koyi yadda annabi ya yi ba, Allah baya so. Da zai ma kai malami ne ma ko malama ce, ka san aikin ciki da bai, amma ka yi don mutane su yaba ma a ce kai wani akwai ilimi, shi ma aikin ya watse, Allah baya so. Yasa yana da aiki ba kaɗan ba wallahi. Sai mun tsarkake niyyar mu don Allah, sai Allah ta'ala ya amsa mana. To me son cikawa kyakkyawa, mun faɗi alama guda ko suna da yawa, lokaci ba zai ba mu ba, ko guda uku huɗu bari faɗa. Na biyu, mutum ne ya rasu, yana rasuwa kawai sai ga nan ɗin shi jabinuhu, me kuke ce mana da Hausa, goshi ko, sai kawai aka ga zufa tana ketowa. Ya rasu ba ba rai, amma ga zufa tana ketowa, wannan alama ce bawan Allah ne.
Amma duk da haka ba za mu ce wani dan aljanna wanda ya saba wanke gawa. Muna ganin wasu bayan Allah irin wannan alamomi, wannan ana mai fatan alkhairi. Banda wanda ya mutu yana kalmar shahada, da wanda ya mutu da maradu sil, ciwon tuberculosis na ciwon tarin fuka, shi ma ana masa mai dan Allah ta'ala ya so zai samu rahama Allah, dan ciwo ne mummuna. Allah ka tsare mu tsare maka. Da wanda matar ta zo naƙuda ta rasu, ita ma akwai alama, ana cewa ma wa'annan mutane a kabarin su ma tambaya ma za a sauke musu, ba za a musu tambaya a kabari ba. Da wanda aka uwa uba wanda aka kashe a fagen fama, yana ji yana gani ana sare da takobi, wani ma an sare wuyan, wani an sare hannayen, jini na zuba, ya ɗauke shi har ya mutu. Aka ce ai wannan kaɗai ya ishe su fitina, a ce kuma a sake musu tambaya a kabari, dan tambayar kabari fitina ce. Wallahi mutane suke mamaki in mutum ya taɓa yin digiri na biyu ko digiri na uku, professor su sa shi a mutane ne ba suna tutu, kana tutu. Mun san tutu ko na san wasu musun an san tutu ko ai ba na faɗa ba. Kana tutu suna tutu, suna bawali kana bawali, kana so ka kare digirin ka na biyu, abin da ka rubuta kai ka rubuta da kanka ba, ko digirin ka na uku, a kawo professors dukkan su yayi furfura mana, an sha karatu, an kai an komo, kuma an ba su wannan takardar, sun karanta, sun ga abin da kai, kowa ya zo da shirin shi, a yi ma rubdugu, an sa ka a tsaki, an kewaye ka, za a ga mutum ana sanyi ba, amma shi zuba yake ba, sanyi wallahi mala'iki, amma zuba yake. Dan adam kenan ba mala'ika ba. Ina ga mala'ika da zai maka tambaya a kabari, a tada kai, ai ma tambayi guda uku: man rabbuka, waye Ubangijinka, waye ubangijinki? Wallahi in ba Allah mutum yake bauta ba zai amsa ba. Kaka ce a islamiya ka haddace, a nan islamiya ana man rabbuka, waye Ubangijinka, rabbi Allah ta'ala. To can in dai ba Allah kake bauta ba za ka yi amsa ba, dan sai Allah ya baka dama. Shi yasa annabi yake cewa idan aka rufe mutum a kabari, ku roƙa mai tasabbut, shine tabbata ma, kada ya firgice ya kasa iya amsa tambayar ma gaba ɗaya. Fa innahu al'ana yus'al, don yanzu nan za a mai tambaya da an rufe shi, mala'iku za su tashi. To wannan tambayar fitina ce. To su wayannan bayan Allah ma tambayar kabarin ba a yi musu. Da wanda ya abin da ya ƙone, gobara ta ƙone, ta wuta ta ƙone shi, ya zama ƙurmus, ya zama gawayi, shi ma wannan fitina ta ishe shi, kuma a sake mai tambaya kabari. In dai musulmi ne ya samu wannan al'amari mai girma, ko ruwa ya shige teku, ko wani ruwa ya haɗiye shi kawai ya mutu a ciki, shi ma shahada ce. Su ne shuhada na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wa'annan ba a musu tambaya ma. Saboda haka mutum ya ta roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gama lafiya. To da haka mummunan cikawa ba ta da kyau. Wannan alamomi ne kyakkyawar cika, sai mummunan cikawa Allah raba mu da ita. Zaka samu kuma wasu, wani ya zo mutuwa, Allah ya tsare, wallahi sai an rufe ɗaki ba, in ka zauna sai ya karya ka, saboda zage-zage, ya saba da zagi a rayuwarsa. Shi yasa mutum abin da ya tashi a kansa, in ya zo mutuwa ma da shi yake mutuwa. Mun za ga ya saba da sallah da azkar, wani na karatun Qur'ani, Allah zai zare nan. Ni wani malami a Kano nan, Allah ya gafarta masa, yana tahiyya da asubahi, ya rasu ma ba a sani ba. Wannan alamomi ne kyawawa. Allah ya karɓi ranka kana aikin alkhairi. Wallahi wani ko za mummunan cikawa, mafi yawan mutane za ga mutum yana zina ya mutu akan mace. Kaga wasu haka za ta da su gobe kiyama suna barna. Wani yana cin hanci rashawa zai mutu, yana karɓa an zare nan. Wani yana shan giya an zare nan. Wani yana ashariya an zare nan. Kaga wannan alamomi ne munana na mutuwa wanda ba a ƙaunar su, ba a son bawan Allah ya samu wannan alamomi munana. Allah ta'ala ya tsare mu. In ka ji wani magana da yake ma na kafirci zai mutu, sai kai mamaki. Yasa ake so harshen mu ya ɗanyanta da ambaton Allah, ka saba ba zage-zage ba, don wasu sun saba da zagi, shi yasa su zo mutuwa sai ta zage-zage mana, su ta banka ashar, saboda shi ya rayu ya yi secondary school, ya yi primary, dan na boarding, ya yi boarding school, da abokansa an saba zagi ake. Wani ma in bai ce mai arni ba, ba zai amsa ba. Da ya gan shi akan hanya, almari, zai ce ya, ko ya ce kafiri, shi kuma sai amsa. Dan musulmi ba ya saba da wannan zage-zage, shi yasa ya zo mutuwa harshen ya ɗanyanta da tsiya ba arziki ba. To da haka ne hattara wallahi, in mutuwa abin da ya saba da a kai shi ba da shi yake mutuwa. Akwai wata baiwa Allah da na karanta da daɗewa a wata magazine Na Riyadh, capital na Saudi Arabia. Wannan mata, wani abun mamaki, suke bayani a cikin jarida, a magazine da cewa an same ta kawai ta rasu tana sujada. In an ɗaga ta sai ta koma kan sujadata. Aka zo mata wanka ma haka aka mata sujada a gurfane haka. Aka zo kabarin ma haka aka rufe tana sujada. Wasu alamomi ne bayan Allah mana, saboda bautar Allah da gaskiya, ba suna yi wajen mutane su yi ba musu ba. Duk wanda Allah ya taimake da yi don Allah ba don wani ba, to me wani zai baka? Amma riya tana da musiba, sai aikin gaba ɗaya lalace. In za ka yi don Allah kawai, kada kuma ka ce a to ba zan yi ba dan kana riya, to shi ma riya ne. Yi dan ka a ce kayi riya, shi ma kayi riya a musulunci. Ka karkaɗe zuciya kawai kai don Allah, ba ruwanka da kowa. To da ka su'ul khatima, mummunan cikawa, muna fata Allah ya raba mu da ita. Allah ta'ala ya sanya mu kyakkyawar cikawa. So da ka yawaita ayyukan alkhairi. Wani ma yana ba da sadaka za ga Allah ya zare ran. Wani ya fitar da zakarsa kenan, Allah ya zare ran. Duk aiki ne na alkhairi. Na 12 ya ce an uktama amali, an uktima amali bi sadaqa. Ka sa a ranka za ka cika, Allah zai karɓi ranka kana sadaka ba. Fa in mitta, da za ka rasu lokacin da kake sadakan nan ko ke ba da zakka, da kaltal janna, za ka shiga aljanna. Domin aiki ne na ƙwarai, aikinka na ƙarshe na ƙwarai shine ƙarshen rayuwarka. Abin da ake so kenan ba. Domin wani za ga ya shekara 70 yana bautar Allah, 80, bai fi zira'i ɗaya ba, bai fi awa ɗaya ba, zai koma zuwa ga Allah, sai ya koma kuma ya canja imanin shi, duk ya ruguza abin da yi. Allah raba mu da wannan sharri. Wani kuma gashi ya shekara 85 yana bautar iska, yana abin da bai dace ba, bai fi awa ɗaya ko biyu ba zai mutu, ya canja yi abubuwa na imani, ya yi imani da Allah, ya aikin alkhairi, kuma ya shiga aljanna. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne mai wuya a wurin Allah ba. Shi yasa kada mutum ya dinga alfahari, ya dinga roƙon Allah addu'an nan da annabi ya koya mana: Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Annabi yake wannan addu'a, ina gani da kai? Shi da Allah ya gafarta mai duk abin da ya gabata da wanda zai yi nan gaba, ya yafe mai, dan aljanna ne. Amma yana addu'a: Allahumma ya muqallibil qulubi, ya Allah mai juya zukata, sabbit qalbi, ya Allah ka tabbatar zuciyata, ala ta'atika, akan yi maka da'a har in koma zuwa ga Allah. Wannan shine tawadu da kankan da kanka, wanda kai ba kowa ba ne, kana neman Allah ya taimake ka, baka da dabara, baka da wayo. Wannan addu'a ce mai muhimmanci, mu riƙa yin ta kullum. Allahumma ya muqallibil qulubi, Allahumma ya muqallibil qulubi sabbit qalbi ala dinika ko ala ta'atika. Mutum ya yawaita wannan addu'a, sai Allah ya taimaka mishi da taimakonsa. In ba haka ba, to za a samu wahala gobe kiyama. To da haka wannan addu'a ce kyakkyawa, mu riƙe ta. Ka sa a ranka cewa abu na 12, cewa Allah zai cika maka ayyukanka da yin sadaka, da ka rasu sai ka shiga aljanna, domin aiki ne kyakkyawa. Na 13, an tudfiya anni harral qabr. Ka sa a ranka lokacin da kake ba da sadaka ko zakka, Allah zai kauda maka wato da zafi na kabari. Kun san kabari yana da zafi ba? Zafin kabari, ku duba yadda mutum a waje ma lokacin da za a binne mamacin da mutane suna ta goge zufa, ko ba haka ba ne? To idan ga cikin kuma ya yake in mutum bai bauta Allah da kyau ba? To roki Allah ta'ala, ka sa a ranka lokacin da kake sadaka ko kake ba da zakka, an tutfiya anni harral qabr, Allah zai kauda maka da wannan zafi na kabari da yake da shi. Bayan Allah, Allah yana yaye musu wannan masiba. Saboda haka kabari wuri ne wanda fa ai hattara, ai taka tsantsan, ai abin da ake iyawa, a yawaita alkhairi, sai wannan ayyukan alkhairi zama masu wato ɗebe maka kewa a cikin kabarin nan. Sadakar taka ta ɗeba mai kewa a cikin kabarin ka, ya zama cewa ka samu kwanciyar hankali. Ku duba, bashi yana daga cikin abin da yake damun mutum a kabarin shi. Bashi, inda za a ce wani shi yayi shahada, sahabi ne ba, amma ana bin shi bashi, yana cewa lallai a biya mai bashin nan ba. Kafin shekara ta 7 bayan abin nan hijira, idan aka kawo gawa a maƙamu Jibril ake ajiye ta a garin Madina. Akwai wani da ake ce mai maƙamu Jibril, na ake ajiye gawawaki, annabi ya zo mata sallah. To idan aka kawo gawan nan aka ajiye, sai a je a ga manzon asma cewa tunda shine limamin su, ya Rasulullah, ga gawa an kawo, ka zo kai mata sallah.
In ya zo ya tsaya aka daidaita sahu, sai ya ce, "A shin akan wannan ɗan uwan naku akwai bashi?" Sai sahabbai sai, "Akwai bashi a kansa, ana bin shi bashi." Sai ya ce, "Sallu ala sahibikum, ku yi sallah ga ɗan uwanku." Sai ya juya ya tafi shi, ba zai mai sallah ba. Wannan me yake nuna maka? Girman bashi da matsalar bashi. Amma jama'a ne ma suke su ba da, wasu na hasna, wasu ma suna cewa sa biya a can, saboda bai san can din ba. Sai ka shiga kabari za ka gane kuskuren ka wallahi. Ka biya bashin mutane ko mun kankanta shi. Kada ka riƙe kuɗin mutane kana cewa wai ka ci banza. In ma dukiyar gwamnati ya ce, a to ai kuɗin gwamnati ne ma, inda ma za a yi rabo ma ina da manawa dan na ɗauki bashi na ce in biya. Akwai wanda ake ba su wannan mummunan fatawa, mutum ya saci biliyan 10, biliyan fa, biliyan dubu sau dubu sau 10,000, amma aka je ana bashi fatawa ce ai ba matsala malam, mu nawa ne a Najeriya yanzu? Ai mu miliyan 200 da wani abu. Malami ke bashi fatawa ba. Yanzu kai da ka ɗan yagi ɗan wani abu ma ɗan biliyan 2 ko 3 ko 7 dan kaya ga, ai sai an maka ciko ma gobe kiyama. Ai Jibril ma zai ma ciko, malaika Jibril ya ɗauko 50,000 ya ba wannan bawan Allah. Ya ba da fatawa ta ƙarya, shi ya san ƙarya yake, shi wanda aka ba fatawan ya san yaudar shi ake ba. Saboda haka ya kamata mu yi hatara, kada mu tafi da kayan mutane. A miya miya mu yi hatara da ita in muna nema mu kwanta kabarin mu lafiya lafiya. Jibi bashi ba mutum ya ci, amma bai da kwanciyar lafiya a cikin kabarin shi. Yasa annabi bai sallah. Amma lokacin da aka ci nasara, aka samu aka ci Khaibar da yaƙi shekara ta 7 bayan hijira, annabi da kansa yake yi kuwa, yasa a yi kuwa, a yi bayani, duk wanda ake bin shi bashi ya zo, ni zan biya mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi karamci na annabi malam. Kuma jama'a suka zo aka dinga biya musu bashin nan, saboda an samu dukiya maɗuɗiya mai yawa. Saboda haka duk wanda ake bi bashi ma ana biya mishi, daular musulunci za ta biya mishi. Wani wani ana mishi bashi a biya. To tun daga nan ake yi mutane, annabi sun kawo gawa sun yi mata sallah. To dan ma ba ta duke shi annabi zai biya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana daga cikin abin da yake kauda zafi na kabari, musiba ta kabari, yin sadaka, ba da zakka yana taimakawa bawa. In ko bai yi haka ba to zai samu wahala a cikin kabarin shi. Akwai hadisai da yawa a cikin waɗannan abubuwa da muka lissafa kafin lokaci yayi. Akwai falala, ita sadaka da ake ba da nan tana da falala da yawa. Falala ta farko, as-sadaqa bi 700 hasana. Mutum ya ba da sadaka ₦10, ₦100, ₦1000, amma sai a ninka wannan zuwa 700. Don Allah, in ba Allah ba wa yake wannan malam? Ka ba da ₦1000 a riɓanya ta sau 700. Allah kaɗai yake wannan, wani ba zai iya ba. Dalilin ma'anar shine faɗin Allah yake cewa masal ladina yunfiquna amwalahum, Allah ya ce kwatan kwatan wanda suke fitar dukiyarsu fi sabilillah kamasali habbatin ambata sab'a sanabila, kamar zarganiya ce da ƙwayoyinta, ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kamar abin nan ne, ƙwaya ce wanda yake zarganiya ce ga ta guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya zaka samu ƙwaya guda 100 a ciki. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana riɓanyawa wanda ya ga dama ya riɓanyawa. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yawan yalwa ne kuma masani ne. Zaka ba da sadaka ta ₦100 amma a ninka ta ɗari ɗarin nan sau 700 Allah zai baka. Falla ta biyu, as-sadaqat tarfa'uka ila maqamil muhsinin. Sadaka tana ɗaga bawa zuwa ga matsayi na masu kyautatawa. Ai Allah ta'ala yake cewa cikin Alqur'ani, alladhina yunfiquna fis sara wad dharra'i, wanda suke cire dukiyar cikin yalwa da cikin kunci, wal kadhimin al ghaidha, masu haɗiye fishi in an musu abu ba sa ramawa sai su yi haƙuri, wal afina anin nas, masu rangwame ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyauta, masu riƙa, masu ba da zakka, Allah yana son su. Wata rana wani bawan Allah yana da baiwa, ta ɗauko shayi wanda yake shayin nan tafashashe za ta kawo mishi. Baiwa ce ta ɗauko za ta kawo, sai kawai abin ya sille, wannan butar shayin ta zuba mishi a jiki, ta ƙona shi. Kaga baiwar shi ce, yana iya kashe ta ba, yana iya saida ta, komai yana iya mata. Sai wannan baiwa ta karanta mai wannan aya, alladhina yunfiquna fi sarai wad dharra, wanda suke ci da dukiyarsu cikin yalwa da kunci, wal kazimin al ghaidha, masu haɗiye fishi, ya ce na yafe miki, na haɗiye fishi na, wal afina anin nas, kuma masu afuwa ga mutane, ya ce na miki afuwa, ba zan kama ki akan wannan laifi ba.
Ta sake cewa wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyauta. Ya ce na yanta ki. Kasu ga masu aiki da Alqur'ani ba. Bewa ta mai laifi, ta kona da ruwan zafi, ta karanta mai Alqur'ani cewa Allah ya ce wal kazimin al gaiza, masu haɗiye fishi, ya ce na haɗiye fishin. Wal afina anin nas, Allah yana afuwa ga jama'a, na miki afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyauta. Yace da ke baiwa ce, yanzu kin zama ɗiya, je ki duk inda kike so ki je. Ya yanta ta. To Allah yana son masu sadaka, yana son masu kyautatawa. Allah sanya mu cikin su. Allah ya ce a cikin Alqur'ani wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne wanda suka aikata alfahasha, mummunan al'amari, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar laifuka, zunubi, zakarullah, sai su tuna Allah sai su bari. Fastaghfirullah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubin su take. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah. Wa lam yusiru ala ma fa'alu, ko ba sa dogewa akan wannan barna su ce ai sai bayan shekara ɗaya ma tuba. Mutum yana cin hanci da rashawa ba, ya ce ya sayi mota ya bari, yana karɓar kuɗin mutane akan hanya. Wannan ba tuba ba ne ba. In ka mutu ba, mutum yana zai ce a to in dai wannan ya gama shikenan, amma yana yi da ya tuna Allah ya bari ya tuba, shine tuba na gaskiya. Shine wala yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, suna sane da wannan aikin mummuna ne, to ba za su doge akan shi ba. Allah ya ce ulaika jazaohum magfiratun, wa'annan bayan Allah sakamakon su gafara Allah, min rabbihim, daga ubangijin su, wa jannatun, ga kuma aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ga korami na zuma da ruwa mai daɗi da madara da zuma suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna tasu, khalidina fiha, kuma sun shiga har abada ba za su fita ba. Nan an shiga aljanna ba a fita. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da irin wannan lada na masu aiki don Allah, masu rai dukiyar su ba da fi sabilillah. Yace abu na gaba, as-sadaqatu fiha khairun kabir, sadaka akwai alkhairi mai girma a cikinta, wa ajrun azim, ga lada mai yawa. Qala ta'ala, Allah ta yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi ga mafi yawan mite-mite suke, mitin da suke ganawan da suke yi, dan wasu sharri ne suke ganawa dan a hambakar da al'amura na musulmi ko a cutar da wani. Illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya umarni ai sadaka. Diba Allah ya ce illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko kyakkyawan aiki, ce ayi kaza ayi kaza, aw islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al dhalika ibtiga amradatillah, duk wanda yayi haka, yayi sadaka fi sabilillah, ya ba da zakka don neman yadda Allah, yayi sulhu ga bayin Allah, yayi faɗin kyakkyawa, a aikata mai kyau, a bar mara kyau, shine wa man yaf'al dhalika ibtiga amradatillah, duk wanda ya dan neman yadda Allah, fa sawfa nu'tihi, Allah ya ce sada sannu za mu bashi ajaran azima, lada mai ɗimbin yawa, wanda ba wanda ya san girman wannan ladan sai Allah, na mai yin sadaka, mai yin zakka, mai yin sulhu tsakanin mutane, da ya ji za a yi sulhu zai je yi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Lokaci ya kusa ko? To daga ƙarshe inda za mu tsaya, falala ta huɗu, as-sadaqatu tudkhiluka aljanna, sadaka na shigar da bawa aljanna. Daga cikin fallata min babi sadaqa, za a shigar da bawa daga ƙofar masu sadaka, dan a cikin ƙofofin aljanna guda takwas, banda babu Rayyan na masu azumi, to akwai kuma babu sadaka, babi ne guda, ƙofa ta masu sadaka. Me yasa muka ce haka? Fi sahihain, ya cikin Sahih Bukhari da Muslim, daga Abi Hurairah, Allah ƙara mai da anna sallama qala, annabi sama yana cewa man anfaqa zawjaini fi sabilillah, fi sabilillah, nudiya min abwabil janna, ya Abdallah, hadha khairun. Duk wanda ya ci da ma'aurata guda biyu, ya ci da bayin Allah, to wannan sakamakon sa gidan aljanna. Nudiya, za a kira shi, min abwabil janna, daga ƙofar aljanna za a kira shi, ya Abdallah, ya kai wannan bawa, hadha khairun, wannan alkhairi ne. Kaga ya samu ƙofar aljanna. Faman kana min ahli sala, in ko mutum ya daure yana sallah cikin jam'i, sallon nan guda biyar, azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, ba sa wuce shi, yana yi a cikin jam'i, shi ma du'iya min babi sala, za a kira shi a babu sala. Mun samu ƙofa ta nawa yanzu? Ƙofa ta biyu. Wa man kana min ahli jihad, wanda kuma ya mutu a fagen fama na jihadi fi sabilillah, du'iya min babil jihad, za a kira shi a ƙofar jihad, an rubuta jihad a wannan ƙofa. Wa man kana min ahli siyam, wanda ya daure yana azumi na farilla da nafila, du'iya min babin Rayyan, za a kira shi a ƙofar Rayyan. Ƙofar nawa kenan?
Muna lissafa ko? Wa man kana min ahli sadaqa, wanda kuma yana daga cikin masu yawan sadaka, yana badawa, ya cire haƙƙin Allah na farko shine zakka, yayi sadaka ta mustahabbi, ta nafila, shi ma du'iya min babi sadaqa, za a kira shi daga ƙofa ta masu sadaka. Faqala Abubakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar Allah ƙara mai da yake cewa, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fansar mahaifina da mahaifiyata ya manzan Allah, ma ala man du'iya min tilka al-abwab min daruratin falidu ahadun min tilka al-abwab. Yace ya Rasulullah, shin ya bayanin wanda za a kira daga wannan ƙofofi? Yana yiwa a samu wanda za a kira shi a wannan ƙofofi guda takwas? Falidu a ahadun, shin ana iya kiran wani mutum ƙwaya ɗaya da wannan ƙofofi guda takwas na aljanna? Min tilkal abwab, daga wannan ƙofofi kulliha gaba ɗaya. Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai kuwa. Kaga bawa don gata da samun natsuwa da albarka a rayuwa, an kira shi babu masu jihadi yana ciki, masu zakka yana ciki, masu sallah yana ciki, masu zakka yana ciki, masu jihadi yana ciki. Duk inda aka kira ga ƙofar ana kiran shi, sai ya zaɓa ya darje wace ƙofa zai shiga. Amma wallahi Allah ya tsare mu, akwai wanda ba za a kira ma sunan shi ba, zai je ya dinga duba list ta taga, ta ƙofa ma, ta window ba sunan shi, balle ta ƙofa. Kaga ba inda zai shiga, kuma aljanna sai ta ƙofa ake shiganta. Allah ka azurta mu. Annabi ya ce Abubakar cewa eh akwai, wa arju an takuna minhum. Annabi ya ce ina fata Abubakar ka zama kana daga cikin wa'annan mutanen. Na wata rana annabi ya tambaye shi, ya tambayi al'umma musulmi, ana zazzaune ga Abubakar a cikin su, ya ce shin akwai wanda yake azumi a yau na nafila? Ya ce ha ana ya Rasulullah. Akwai wanda ya je aka yi sallar gawa da shi? Ha ana ya Rasulullah. Akwai wanda ya je gaida mara lafiya? Ya ce ha ana ya Rasulullah. Duk abin da aka faɗa Abubakar shine farko. Shi yasa imaninsa a'la min kulli sahabiyyin, ya fi kowane sahabi girma a wurin Allah da kowace al'umma ma banda annabawansa, Abubakar shine gaba. Saboda haka shi gobe kiyama sunansa a kofofin nan guda takwas duk za su bayyana, sai ya zaɓa ya darje ya samu alfirdausul a'la. In ka za ka roƙi Allah, roƙi Allah firdausul a'la. Allah ta'ala ka ba mu arzikin dacewa da wannan ƙofofi gaba ɗaya. Allah, yanzu mutum ko ƙofa biyu ya samu ma ai ya gode ma Allah, amma a ce an zo ƙofa ɗaya babu, ko ta taga ba sunan ka malam jibo, kaga abu ya Allah ta yi. Allah ta'ala ka azurta mu da shiga ƙofofin aljanna nan gaba ɗaya su. Nan za mu tsaya, mun zo abin da yawa, muka samu dama kuma sai mu ci gaba a da abin nan na biyar, falala na sadaka na biyar, cewa tazidul mali baraka, tana ƙarawa dukiya albarka. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Kalmar shahada ba. Na'am. Yana tambayar mutumin da ya zo rasuwa bai samu yin kalmar shahada ba. Wani ma zai faɗa ba baka sani ba, dan ba dole sai kun gane ba. So da haka ba dole ba ne mutum ya gane, yace yana salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna mai fata alkhairi shi ma. Amma abin da ya inganta shine man kana akiru kalamihi la ilaha illallah, wanda ƙarshen magana ya zama la ilaha illallah, to ya shiga aljanna. Shi ma muna mai fatan samun alkhairi, saboda bai mutu da wata kalma mummuna ba, ya mutu da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi salati. Ko ya daga cikin ɓangare na kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ana mai fatan alkhairi shi ma muna fata Allah sa mu dace, Allah sa ya zama ƙarshen kalamin maganar mu a wannan duniya kalmar shahada ce. Allah sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh. Na'am. Ya ba sadaka. Ya je kuma mun faɗi na gawa ko? Sallar gawa yayi? Yawwa, wanda ya je sallar gawa ya kuma raka janaza, ya ce duk shi ne a wannan yini. Yana azumi, ya je gaida mara lafiya, ya je ya sallaci mamaci abin nan, sannan kuma aka taɓa kai gawar kabarin shi. Wanda ya haɗa wannan lalle akwai alamomin cewa ya samu alkhairi mai yawa a rayuwar shi, kuma Allah zai azurta da ƙofa daga cikin ƙofar gidan aljanna. Allah sa mu dace. Shi dai Abubakar kam ya samu wannan nasara, Allah ya taimake shi da taimakonsa. Muna fata Allah ya taimake mu ma mu samu wannan ƙofofi masu albarka. Saboda haka mun tsaya a na goma, mun tsaya kan azaba kabari ne ko?
Zafin kabari. Za mu tashi na 14, namba na 14 a wannan shafi na 33. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa ya sa mu dace. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Saboda haka wannan shine darasi na gana 68 ko? Allah ya sa mu dace. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abin da ke damu Allah ka mana maganin sa. Ba tambaya sai mu tsaya nan ko? Abin da yake dama wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Mamatan mu Allah ta'ala ya gafarta musu. Iyaye da kakanni da kada su Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah sa sun huta. Shugabannin mu da kuma sauran bayin Allah suka koma zuwa ga Allah ta'ala, muna fata Allah ka yi musu rahama. Musamman shi shugaban ƙasa da ya rasu, mataimakin shugaban ƙasa, muna fata a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Da sauran mamatan mu Allah ta'ala ka yi musu afuwa, ka gafarta musu. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Idan mutuwar mu ta zo Allah sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya sanya ƙarshen kalmar ta zama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ka azurta mu da wannan kalma ya rabbal alamin. Ba dan dabaran ba dan wayan mu ba. Allah ba mu da wani ƙarfi, ba mu da dabara. Allah ta'ala ka taimaki mai taimakon ka. Mamatan mu, iyaye da kakannu, Allah ka yafarta musu, Allah sa sun huta. Allah ta'ala kyautata makwancin su. Mu kuma Allah ta'ala ya sanya in lokaci yayi Allah sa mu cika da imani. Allah ka raba mu duk abin da zai raba mu zuwa gare ka ya rabbal alamin. Abin zai kusanta mu zuwa gare ka Allah kusanta mu zuwa gare shi ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. Wannan ƙasa take tangal tangal, Allah ka tseda ta, Allah ka tseda ta. Masu nema su rusa wannan ƙasa Allah ka san su, mu dai ba za mu iya ba, mu da dabara, ba mu da wani wayo. Allah ka mana maganin wannan al'amari. Wanda suke hannun ƴan ta'addan da Allah kuɓutar da su ba tare da ko sisi ba. Allah wa'annan bayan Allah idan masu tuba ne Allah sa su tuba, Allah sa su bar wannan mummunan aiki. In ba masu tuba ba ne Allah kai ne mafi sani, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah mu ba za mu iya ba, Allah ka mana maganin su. Allah ka kawo arziki a wannan ƙasa gaba ɗaya. Allah ka yawaita mana arziki a wannan ƙasa. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Inda ruwan bai kai ba Allah ya kai shi, inda ya kai kuma Allah sanya mai albarka. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا تأخذنا بما فعلنا. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعل نيجيريا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظ دولة السعودية يا رب العالمين. اللهم احفظ مملكة العربية السعودية. اللهم احفظ مملكة العربية السعودية. اللهم احفظها من كيد اليهود والنصارى. اللهم احفظها من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين. اللهم ارفع مقامها. اللهم ارفع درجتها يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرها يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياعهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والبغض والحسد يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الطيبين الطاهرين بكرمك وجودك يا أجود الأجودين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.